Wai duk da wai karatun Alƙur'ani gashi makarantar Islamiyya kowace shekara sai an yi bikin sauka, sai an kira masu kuɗi. Wai ku taho ku gani, a sa wani ɗalibi guda biyu ko uku su karanta Alƙur'ani. Kun ji aikin da mun kai ma Allah, don haka ku ba mu kuɗi. Mu kun san ba don Allah muke ba, ku ba mu kuɗi. To Annabi mutum nawa ya haddatar da shi Ƙur'ani? Mutum nawa suka haddace Ƙur'ani? Wa ya kira a bashi kuɗi? Magabata na kirki mutum nawa sun ka haddatar da su Ƙur'ani ba su kira a ba su ko biyar ba? Marubuta littafan addini mutum littahi nawa sun ka rubuta babu ko biyar? Ka dubi Sheikh Usman bin Fodi, littahi nawa ya rubuta? Littahi nawa Sheikh Usman bin Fodi ya rubuta? Kai ko ka ɗauki Nurul Albabi ka mai ta'alika, wai ka yi lancin sai an ba kuɗi. Kai ba kai don Allah. Shehu don Allah ya kai, kai ko ba kai don Allah. Shehu don Allah ya kai, kai ko ba kai don Allah. Littahi 100 nawa shehu ya rubuta? Ko biyar an bashi? Nan mu komo ƙasa, Nasiruddin Al-Albani littahi nawa ya rubuta? Kai mu komo ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, lokacin da ya rubuta Raddul Azhan, wasu yi ta kwaɗaya a yi lancin, mala ya ce ba a lancin. Camta ɗan jimma aminci shi ya buga ya ce don Allah, don haka ba a lancin, a raba mutane. Amma su saboda baƙin kwaɗai, duk ɗan abin da aka samu wai sai an kira lancin, an kira mutane su ba da kuɗi, an kira mutane su ba da kuɗi. Wannan yaudara ta yi yawa. Ka ji Imam al-Bukhari da ya rubuta littafin shi Sahihul Bukhari, ka ji Imam Muslim ya rubuta Sahihul Muslim da sauran littafai, bai taɓa cewa a tara mishi yabba ba. To kai wai misa hake cewa a tara ma kuɗi don mi? Shin wanda kaka yi ma aikin ga ka yarda don shi kaka yi? Ka yarda aikin Allah na? To amma abin da baka yarda da shi baka yarda Allah na biya ba. Waɗanda suka gabata Allah ya biya su, kai ko baka yarda Allah na biyan ka ba. Don haka sai waɗanda kai yarda da su sun biya ka. Don haka ƴan uwa musulmi, waɗannan yaudare-yaudaren da aka yi da sunan addini, wallahi ku kya daga gare su, ku kya kanku gare su. Duk wanda ka ga a dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya koyi ilimin da ake neman yarda Allah da shi, ana neman huskar Allah da shi, bai neme shi ba sai dan ya samu wata buƙata ta duniya, Annabi ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba. In dai buƙata ta duniya ya nemi ilimin, bai samun kamshin aljanna, ko warin ko kamshin aljanna bai ci. Saboda haka ku ɗalibai, in za ku yi karatu, ku yi don Allah, ku yi ne don Allah za ku yi karatu, ba don ku samu komi ba, don ku samu biya wurin Allah. Kai yanzu wanda ya san irin falalar da adda Alƙur'ani, Annabi ya ce wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani yana da lada 10. Kuma ya ce ba ina ce muku ba, la aqulu lakum alif lam mim harfun, la aqulu lakum alifun alif lam mim harfun, walakin aqulu lakum alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce harafi guda lada 10 na Alqur'ani. Sai ya ce amma ba ina ce muku wai in ka ce alif lam mim ka samu lada 10 ba, shi nika nuhi ba. Ina ce maka alifun ɗin nan harafi ne mai matsayin kanshi, mimun ɗin nan harafi ne mai matsayin kanshi, lamun ɗin nan harafi ne mai matsayin kanshi. In ka ce alif lam mim kana da lada 30, ba lada 10 ba. Haka duk Ƙur'ani, duk harafin da ka karanta lada 10. Shin yanzu wanda ya yarda da wanga sakamako, haka ta ya tara wani ya faɗa ma wani ya karanta Alƙur'ani? Haka ta ya gwada ma wani karatun Ƙur'ani? Wanda ya yarda da wanga hadisi? Jama'a, ku ji wanga hadisi, harafi duk cikin Alƙur'ani na da lada 10 in ka karanta. Shin yanzu wanda ya san haka yaka tafiya ya ce wai ya tara mutane, a tara duniya, a tara alaramomi, a ji kaza, a ji kaza, a ji kaza, a gwada musu ga su sun yi aiki ga Allah, wa zai biya su? Allah ya yi kaɗan ya biya? Allah bai da ladar biya? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, rayuwar duniya kuke so, ita kun ka juya da ita za ku yi aiki. Wanda duk yayi aiki don duniya ko ya aikin banza, wallahi yayi aikin banza. Mu don haka yan aiki na musulmi, Ahlus sunna wal jama'a suna wa ƴan uwansu nasiha in sun ga sun karkace. Don haka ba abu ne da ka yiwa gare mu ba mu zama maƙetata, mu ga inda ƴan uwanmu muka ganin sun karkace mu ƙyale su, ban mu taimake su ba in mun yi haka nan. In ka ga ɗan uwanka ya karkace baka karkato da shi ba, ka taimake shi? Taimako na ka ƙyale ɗan uwanka cikin ɓata, abin da ka gani ba daidai ba? Ai ba taimako na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma. Ka taimaki ɗan uwanka in yayi zalunci, ka taimaki ɗan uwanka in an zalunce shi. Wani yake cewa muna taimakon shi dai in an ka zalunce shi, amma za mu taimake shi ya zalunci? Annabi ce ku hana shi zaluncin, shi a taimako ne. Don haka waɗanda sun ka shirya bid'a don zalunci, don neman kuɗi, mu sai mu hana su don mu taimaka masu. Sai mu hana su, in sun bari oho, in ba su bari ba oho, mun dai gaya masu. Kuma ga faɗi ɗin shi da namu: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In ka ga namu karkata, in ka ga mun shiga cikin bid'a, mu ma ka karkato da mu, ka lurar da mu ga inda muke ba daidai ba, sai mu gyara. Kai ma mu lurar da kai ga inda kake ba daidai ba don ka gyara. Ai ba faɗa na muka yi da ku ba, ba faɗa ba ne, a gyara kayanka ne. In ka ga kayana za su lalacewa, ka faɗa min in gyara, ni ma in faɗa ma ka gyara. Iyaka shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha, addinu an-nasiha, addinu an-nasiha. Sahabbai suka ce liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa li ammatil muslimin. Addini nasiha ne ga duk waɗannan. Ashe kaga addinin musulunci baka ƙyale ɗan uwanka kana ganin zai faɗa cikin haɗari ka ƙyale shi, baka yi mai nasiha ba. Nasiha ka nuhi kowa da alkhairi, kuma ka nuhi kare cuta daga kowa gwargwadon ikonka. To ita ce nasiha. A nasiha ne ga Allah, don abin da ya sabkar da shi na shari'a, in an ka bi Allah zai ji daɗi, ya sabkar da hukunci an bi, kaga ya zo nasiha ga Allah. Nasiha ne ga littafin Allah, don abin da ya zo ga littafin Allah an karɓa an yi aiki da shi, kaga ya zan nasiha ga littafin Allah. Nasiha ne ga manzannin Allah gaba ɗaya, abin da sun ka zo da shi an karɓa an yi imani an yi aiki da shi. Nasiha ne ga shugabannin musulmi, mallaman musulmi, suna horo da alkhairi ana bin su, in sun kai horo da saba ma Allah ba a bin su. Shi an nasiha ga shugabannin musulmi. Musulmi kuma gaba ɗaya, duk wanda kaga wani abu da zai cuta mai ka hana, wanda duk kaga wani abu da zai amfane shi ka yi ƙoƙarin sadar da alkhairin gare shi, gakka bari shi da cuta, gakka ƙi amfani ne inda yaka buƙatar amfanarwa. Wannan shi an nasiha ga musulmi baki ɗaya, inda sun karkace ka tsaye ka miƙe su. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ba cin mutunci muke yi ba ga waɗannan da suka shirya wannan bukin a zo Abuja a gwadi makaranta Alƙur'ani, a gwada ma Allah makarantar Ƙur'ani a Abuja. Ba cin mutunci su muke yi ba. Cewa a tara makaranta Alƙur'ani 30,000. A'a, ni 30,000 na jiya, wani ya ce 60,000, ni dai na ji 30. A zo Abuja a gwada ma Allah su. Ko ba Allah za a gwada masu ba? Don ba Allah za a gwada masu ba, za a gwada ma? Akwai mai biyan Ƙur'ani harafi duk lada 10 in ba Allah ba? Akwai? Ba wanda sai ya biya ka Ƙur'ani. To in aka ce a zo Abuja a tara mahardata Alƙur'ani, wa za a gwada ma? Allah za a gwada ma. Atu'allimuna Allah bidinikum. Allah za a gwada ma. In ko ba Allah za a gwada ma ba, to ga tambaya, wa za a kai masu Abuja? In dai ba Allah za a tara a gwada mishi su ba, tunda kun san Allah ya san da su duk inda suke ko? Kuma Allah na ganin su ko? Kuma duk inda suka karanta Alƙur'ani Allah na biyan su ko? To in ba Allah za a tara masu ba, ku faɗa muna wane ne za a tara masu? A ba mu sani ba dai. Ba ka ganin Abuja hidikwata ce ta Najeriya baki ɗai? Wani ce Tinubu, amma mu ba mu ji an ce Tinubu za a tara ma ba. An dai ce za a tara su a gwadi mahaddata Ƙur'ani. Kaga wanda baka sani ba cikin mahaddata Ƙur'ani zaka gane shi.
Allah dawo da mu akan sunna. To mu ba wani abu ba ne ba, akwai ƙa'idodi da malaman musulunci sun kasa ahlus sunna wal jama'a. Aiki bai zama karɓaɓɓe sai ya samu manya-manyan sharuɗa guda biyu. Jama'a, kun san da wannan ko? Sharuɗan nan guda biyu, al-ikhsanu, al-ikhlas wal mutaba'a. Duk aiki sai ya samu ikhlasi, cewa don Allah aka yi shi. Ya zan don Allah an kai shi. Tara mallamai mahaddata Alƙur'ani a Abuja don Allah aka yi? Akwai ikhlasi ciki? Ba mu ce babu ba. In babu, to a tabbata ansa. To in ya zan ya samu ikhlasi, an yi don Allah, to akwai mutaba'a, ya yi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutaba'a. To aiki in ya samu ikhlasi amma babu mutaba'a, sai zan aikin banza, kamar mauludin yan dariƙa. Kaga suna yi da nihar don Allah, wai don Allah suka yi ko? Kaga wani bakin gaskiya ta bakin rai bakin hama, duk kuɗin da ya kashewa Allah biya ne zai yi. Wani bakin rai bakin hama ake kana. Kuma musamman jahilansu da ba su sani ba, su malaman sun sani, amma wallahi jahilin da zai zo ya ba da maraƙi uku a yanke ko 10, shi ho abin da an manufa ta ho Allah biya zai yi, kuma gani ya kai don Allah yi. Akwai ikhlasi ko babu? To ina aikin ya samu cikas? Babu mutaba'a. Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, magabata ba su yi ba, aikin shi ya rasa mutaba'a. Ikhlasin da a ciki ya zan na banza tun da babu mutaba'a. Don Allah an kai, amma ga banza tun da babu mutaba'a. Ko ai aiki da mutaba'a amma kuma babu ikhlasi. Daidai karantarwa annabi aka yi, daidai sunnar annabi, amma kuma ba don Allah aka yi ba. Kaga babu ikhlasi ko? To duk aikin da bai samu waɗanga sharuɗa guda biyu ba a sa cikin ayyuka. Saboda haka in dai aikin ga yi za a yi, game da nasihohin da mallamai suka yi ta yi, in dai yi za a yi, to a samu waɗanga sharuɗa guda biyu. A yi bayanin sharuɗan ga guda biyu, wanga aikin ya karɓe su? In bai karɓe su ba, to a bar shi. Kuma ga a bar shi ko don komi in ba don Allah ba. Don aikin kai zan don Allah, barin kai zan don Allah. Saboda haka in bai samu sharuɗan ga guda biyu, a aje. Kwanukan baya can da aka ce wai wasu matasa ko matasan mallamai na ƙasa sun shirya da cewa a zo Sokoto a yi addu'a san ƙasa ta zauna lahiya, ko don mi ko don mi dai. Su ma dai da an ka diran musu, kaga aikin bai yi ba. Mai yiwa kila matasan sun yi karɓar nasiha bisa ga dattijan. Waccan ta matasa ce, an yi mana, an sun musu nasiha kuma sun bari. To in dattijai ba su yi ba, an yi mai matasa nasiha sun bari, to sai mu ce kenan matasan sun yi karɓar nasiha bisa ga dattijai kenan. Bisa ga kaddarawa in sun kaje sai sun yi. Don kun ga waccan addu'a da za aka ce za a zo Sokoto ai ba ai ba ko? Aka ce to shin wai mutumin da zai taso da Kaduna ya zo Sokoto ya hawa mota ya yi addu'a, shin Kaduna ba Allah? Aka ce mutum da zai taso daga Kano ya zo Sokoto don addu'a, wai Kano ba Allah? Ko wani wuri akwai Sokoto wanda an kai karɓa addu'a gare shi bisa ga Kano? Wanda zai taso daga Abuja ya zo Sokoto ya addu'a, wanda zai taso Maiduguri ya zo Sokoto ya addu'a, shin wai a inda suke ɗin nan babu Allah, ko Allah bai karɓa addu'a ce? Ina ganin da sun kaji waɗannan nasihohin sun ka jaye. Sun jaye ko ba su jaye ba? To kuma dattijai, ku ji tsoron Allah. Yadda matasan ga sun ka tashi aikin da bai da asali ga sunna, an ka faɗa musu suka jaye, to kuma dattijai ku san dattijan albarka, ku jaye kuma. Ku jaye kuma. Duk kwaɗai kai kuma halaka, ku jaye. Wallahi duk sanda kun ka hito da aikin da dalili ga Qur'ani da hadisi, mu muna shirye mu goya muku baya, kuma muna tare da ku ga aikin.
Amma duk lokacin da kun ka hito daga aikin da bai da asali ga Qur'ani, Sheikh Usman bin Fodiyo ya faɗa cikin littafin shi Wasiqatul Ikhwan, al bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunnati wal ijma'. Abin da bid'a, duk abin da bai da asali ga Qur'ani da hadisi da ijma'i, shi bid'a. To wanga taro kana faɗin asali ne ga littafin Allah ko ga sunnar Annabi ko ga ijma'in malamai? Bai da asali. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa dai su gyara. Allah ya taimake su, ya ba su zuciya ta karɓar nasihohin da aka yi ba su. Allah ka sa ga shedan ya hi ƙarhin su, ya rinjaye su. Waɗanda shedan ka sa musu, Allah ya gwada musu cewa ai duk abin da suke biɗa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ka gwada musu haka nan, don duk wani abu da sun ka hito da shi wanda ya saba musulunci, in wani abu na na duniya suka ganin za a samu, su san da cewa to Allah zai yi musu, ba su arziki inda ba su zato, akan jin tsoron Allah sun tsaya ga shari'ar Allah. Allah ya kai duga tabbatar da mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon gyara duk inda mun haga barna ga kawunan mu ko ga wasun mu. Ka ba mu ikon karɓar gyara duk inda ya fito, yadda muka ga yin gyara a karɓa, mu ma Allah ka ba mu ikon karɓar gyara duk inda ya fito. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن أهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تصل من قطعك، وتعطي من حرمك، وتعفو عمن ظلمك. أن تصل من قطعك من الأقارب ممن تجب صلتهم عليك، إذا قطعوك فصلهم، ولا تقل من وصلني وصلته، فإن هذا ليس بصلة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، إنما الواصل من إذا قطع رحمه وصلها. رواه البخاري. وسأل النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، إن لي أقارب أصلهم ويقطعونني، وأحسن إليهم ويسيئون إلي، وأحلم عنهم ويجهلون علي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن كنت كما قلت فكأنما تصفهم المل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. فأهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تصل من قطعك، ومن وصلك من باب أولى، لأن من وصلك وهو قريب صار له حقان: حق القرابة وحق المكافأة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه. وتعطي من حرمك، فلا تقل منعني فلا أعطيه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن أهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تعفو عمن ظلمك، أي من انتقصك حقك، إما بالعدوان وإما بعدم القيام بالواجب. والظلم يدور حول أمرين: اعتداء وجحود. إما أن يعتدي عليك بالضرب وأخذ المال. وكمال الإنسان أن يعفو عمن ظلمه، ولكن العفو إنما يكون عند القدرة على الانتقام، فأنت تعفو مع القدرة على الانتقام، وذلك يكون لأمرين: أولا، رجاء لمغفرة الله عز وجل ورحمته، فإن من عفا وأصلح فأجره على الله. ثانيا، لإصلاح الود بينك وبين صاحبك، لأنك إذا قابلته بإساءته استمرت الإساءة بينكما، وإذا قابلته بإحسان عاد إلى الإحسان إليك وخجل. فالعفو عند القدرة من سمات أهل السنة والجماعة، لكن بشرط أن يكون العفو إصلاحا، فإن تضمن العفو إساءة فإنهم لا يندبون إلى ذلك، لأن الله اشترط فقال: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Akwai 'yan uwanmu musulmi mutanen Rara, garin su Malam Yunusa. Cikin wannan sati ne an shiga garin an kwashi mutane wajen 21, kuma an kashe wani mutum daga cikinsu, kuma an harbe wani. Yanzu haka waɗannan mutanen suna can hannun 'yan ta'adda. Saboda haka suna da buƙatar addu'a, a taimaka musu da addu'a. Waɗannan mutanen da aka kwasa, Allah ya musu mahita. Allah ya kuɓutar da su daga hannuwan waɗannan azzalumai. Kuma waɗannan azzalumai muna roƙonka Allah ka gaggauta halakar da su. Allah ka gaggauta halakar da su. Allah ka halakar da su. Allah ka saukar da kowane irin bala'i da musiba a kansu. Allah Maɗaukaki ka tarwatsar da su. Allah, duk wanda yake tare da su da wanda ya ɗaure musu gindi gaba ɗaya, Allah ka halakar da su. Allah ka darkake su. Allah ka ragargaza su. Muna roƙonka Allah, jami'an tsaro da annan suna fafatakar su ga baya ga waɗannan mutane, ga ganin baya ga son su ga baya ga jama'a. Allah, muna roƙonka su waɗannan jami'an tsaron, Allah ka ba su nasara a kansu. Kuma Allah ka kare mana su, ka kare mana rayukansu bisa ga wannan aiki da suka yi ma jama'a na kariyar dukiyoyinsu da lafiyarsu. Duk da ƙarancin da akwai na ɗaukar jami'an tsaron, waɗanda dai annan suna yi, muna roƙonka Allah ka taimaka masu. Allah ka ba su gudunmawa. Duk wanda adda hannu na ya taimaka wannan aiki ya tsaya, Allah muna roƙonka in ya ba da taimakon shi, Allah ka taimaka mishi. Duk wanda adda hannun gudda wannan ɓanna, Allah in ya sa gudunmawa ta yi ɓanna ta gushe, Allah ka taimake shi. Wanda adda wani abu da ya kai bai yi ba, ya ƙyale wannan ta'addanci yana tafiya, Allah muna roƙonka Allah ka yi mai sakamakon da ya dace da shi. Wanda ya ƙyale ana kashin mutane kuma ya san abin da bai yi ba, Allah muna roƙonka Allah ka isar mu jama'a kan shi. Duk inda yake, da waɗanda suke na cikin gida, da sarakunan gargajiya, da 'yan siyasa, da kowa da kowa, duk mai hannu cikin waga matsala, Allah muna roƙonka Allah ka saukar da bala'i a kan shi. In mai shirya na, Allah muna roƙonka Allah ka shirya da shi. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.